أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم من الأولين والآخرين. A sunana Sidi Abu Narjisa, garkuwar na Khadijatul Kubra alayhi salam. Ita ba bazawara bace, tana budurwa Annabi ya aure ta. Kasancewar kusan yunƙuri namu na ci gaba da kawo mutane lamura akan Nana Khadijatul Kubra alayhi salam, hakan ya sa muka samar da wani littafi wanda za mu dinga karantawa, za mu dinga fitar da shi a can ɓangaren group ɗinmu na WhatsApp. Mukan yi shi da audio insha Allah, a YouTube kuma za mu dinga sa shi a bidiyo ne. Wannan littafi sunan shi The Golden Stories of Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, ma'ana tsarkakakku ko kuma kyawawan tarihin Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, wanda Abdulmalik Mujahid ya wallafa daga cibiyar wallafa littattafai ta Darussalam. Insha Allah za mu dinga kawo shi a episode episode kenan, zai dinga kasancewa batch batch insha Allah azim. Insha Allah al'azim za mu fara wannan abu ne da kamar yacce mai littafin ya kawo, Genealogy of Khadija, may Allah be pleased with her. Afwan, shi wannan littafi ya kasance na Turanci ne. Kusan yunkurin mu na kawo ci gaba wajen yaɗa manufa ko kuma da al'amura da suka shafi ita Ummul Mu'minina, mu da Turanci muke so mu gabatar da shi insha Allah al'azim. Wasu suna yi da Hausa, wasu suna yi da Larabci. Insha Allah mu namu da Turanci za mu dinga yi, ma iya fassara shi ta wani ɓangaren insha Allah. Tunda wannan ne karo na farko, insha Allah ba mu fara tabawa din, insha Allah sai a kasance da mu a shiri na biyu. A Genealogy of Khadija, may Allah be pleased with her, ma'ana asalin tarihin Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. The first wife of Messenger of Allah Muhammad, peace and bless be with him and his family. As Khadija, may Allah be pleased with her, bint Khuwailid, she belonged to Banu Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay, a distinguished family of the Quraysh tribe. By genealogical standard, honorably, she enjoyed a high status in the society. Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam has enjoyed a good higher status in the society. A taƙaice mai bayani ya yi bayani akan wannan lamari na Ummul Muminina, ya ce wannan mata ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta farko, Khadija ‘yar Kuwailid, ‘yar Banu Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay, ahali mai girma ne daga ɓangaren Ƙurashawa, kuma suna da zuri'a mai ƙarfi, ma'ana zuri'a matabbaciya wadda in aka bi ta za a ga tana da silsila. Sannan kuma ta kasance wadda ake mata kyakkyawan zato, ake mata kira da suna mai mutunci da kima, wanda a cikin society nasu an kira Sayyida Khadijatul Kubra da babbar mace, wadda zai kasance a yanki akwai macen da za ka ji ana, ah, waccan ko neman aurenta aka zo yi za a ce, "Ah, kar ka nemi auren wancan fa, kar ka nemi aurenta, kar ka nemi kaza." To a ita Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam ya kasance ta samu enjoy a higher status in the society. Ya kasance mutane da yawa suna mata shaida da shaidar mace mai kyau insha Allah. She was called Dahira. The word Dahira in Arabic is a feminine adjective that literally means pure. Sun kira ta da suna a Ɗahira. Kamar yadda muka sani a cikin littattafai akwai, za ka ji an ce ana kiranta da Ɗahira tun lokacin jahiliya kenan, tun kafin zuwan Musulunci suna kiranta da wannan suna a Ɗahira. Tsabar me ya kawo haka? Tsabar kyakkyawar mu'amalarta da mutuncinta ga jama'a, ana kiranta da Ɗahira, pure kenan, pure, mai kyau kenan, mai tsarki insha Allah. It signified a lady who is chaste, modesty and virtuous. Ya kasance hakan yana nuni ga macen da take da kima da kamun kai da mutunci da tarbiyya. Duka wannan ya including ɗinsa a ciki. Even in the pre-Islamic they recognize her nobility and social status. Tun kafin zuwan Musulunci, lokacin jahiliya, hakan yana ta nuni da yacce mutane suka ɗauki ita Ummul Mu'minina Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. The Meccan also call her Sayyidatun Nisa'i Quraish.
Mutanen Makan a lokacin ma suna kiranta da Sayyidatu Nisa'i Quraish, ma'ana shugabar matan Qurayshawa a lokacin fa kenan. Wannan kafin zuwan musulunci, kafin wata aya, kafin wani hadisi ya sauka akan Ummul Mu'minin Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, ana kiranta da Sayyidatun Nisa'i Quraish. To kaga kuwa in dai akan matsayi ne da salsala an aka fahimta, za a ga cewa dukkan wani ƙarairayi da ake kawowa akan Ummul Mu'minina, mun san cewar kawai ƙazan kurege ne. Insha Allah shi yasa muke ta ƙoƙari mu ga ya zami mu isar da sako zuwa ga al'umma ko za su fahimtu. Mu ko da mutum ɗaya ne, in dai mutum ya fahimci me muke, ko da zai je ya bincika ya dai ga hakan yake, ba ƙaƙe ba ne, insha Allah al'azim. Sai da aka ji suka Kubra alayhi salam, kamar yacce kowa ya sani, bata taɓa shan giya ba, bata taɓa bautar gunki ba. Insha Allah dai a cikin littafin ya kawo, kuma za mu ji yanayin aurenta, ita ba bazawara ba ce ba. Yawwa, da yanayin aurensu da aka yi ƙarairayi, an sha giya, an yi wa, insha Allah za mu ga bambance-bambance a ciki, insha Allah al'azim. The highest among the ladies of Quraysh, kuma suna kiranta mace maɗaukakiya a cikin matayen Quraysh. Dukkan mataye suna kiranta da maɗaukakiya, kowaye ya sani. Wannan lamari Abul Qasim Ali ibn Al-Hassan ibn Askari at-Tarikh Dimashq ya kawo shi, babi na 14, shafi na 600 na 66, afwan. Inshallah, following the advent of Islam, Quran called her Ummul Mu'minina or the mother of believers, an expression that signifies her status in the new Muslim community. Musulunci ya kira Sayyida Khadijatul Kubra da sunan Ummul Mu'minina, uwa ga mu'minai. Insha Allah a Suratul Ahzab, aya ta 33. Insha Allah a Suratul Ahzab, insha Allah za a ga gurin ba. Allati aula lil mu'minina min anfusihim, insha Allah al-azim. Muhammad, peace blessed with him and his family, reported he have said that she was Abdulin Nisa'i Ahlil Jannati, the most meritorious among the women who shall enter paradise. Abu Abdullahi Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Musnad, babi na 1, shafi na 293, insha Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa Abdulin Nisa'i Ahlil Jannati, tana daga cikin wanda suke shugabannin aljanna. Kamar yacce kowa ya sani, akwai hadisi da ya zo matayen aljanna wanda aka yi musu shaida, wanda suke da ɗauka a ciki: Asiya matar Fir'auna, Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, sai kuma Sayyida Khadijatul Kubra, sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan hadisi ya kawo a cikin Sahih Muslim, babu falalar sahabbai, insha Allah azim. A taƙaice, genealogy of Sayyida Khadijatul Kubra kenan, asalin tarihinta a taƙaice, dan a takaicen takaitawa na ɓangaren rayuwarta kafin zuwan musulunci kenan. The lineage of Khadija, may Allah be pleased with her, meet that of Muhammad, peace be upon him and his family. Ma'ana jini, the lineage of jinin jini, alakar jini ta haɗa Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To a hankali zamu ji ta ina alakar su ta haɗu kenan. The lineage of Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Na'am, Qusay ibn Kilabi. Qusay is credited with establishing the authority of Quraysh in Mecca. Before Qusay, Qusay did not have any share in the governance of Mecca and the custodianship of the Kaaba. Kaaba is the building of Mecca that Muslims face in their daily prayers. It was built by Adam and subsequently restored by Ibrahim and Ismail in a center of monotheistic worship. Insha Allah, kamar yacce mai fahimta zai fahimta, ya kasance lokacin 'yan uwan Sayyida Khadijatul Kubra, ma'ana iyayen iyayenta, sun kasance wannan yacce Ka'aba ta kasance an samar da ita. To hakan ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya har zuwa yacce aka Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ƙara modernizing ɗinta. To hakan ya sa su ahalinta ya kasance kamar suna kare wannan mutuncin Ka'aba ɗin ne sosai, suna kare mutuncin Ka'aba. A gaba duk zamu ji mai littafin ya kawo, suna kare mutuncin Ka'abar ne ta wane yanayi, ta yanayin za mu ji yacce ake yanke-yanken jini a lokacin a Ka'aba gurin gumaka, a yi taro kala-kala, har mai bishara ya zo ya bishara. To su ahalin Sayyida Khadijatul Kubra sun kasance suna kiyaye wannan Ka'aba ɗin, saboda wannan zuri'a ɗin sun san su waye suka samar da ita. Kamar yacce muka gaya muku, ahalin su ahali ne mai tsarki. Kuma za mu fahimci a gaba in muka tafi, insha Allah, za mu fahimci yacce Suka taimaka a Shi'ibi Abi Talib, yace suka yi ƙoƙari taimakawa wajen ba su ba ƙoƙarin ya za a su taimaka wa 'yar uwarsu da kuma mijin 'yar uwarsu da suke cikin wannan Shi'ibi Abi Talib, wannan kango da aka tsare manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra da ahlinsa. Insha Allah, daga cikin genealogy of Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, ɓacin nan mai karatu sai ya ci gaba, mai littafi sai ya kawo interrelationship, kamar yadda muka fara silsilar manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra, sai ya ce interrelationship of the families of Muhammad, peace and bless be with him and his family, and Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, alaƙar da take tsakanin ahalin manzon Allah da na Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Khadija's grandfather Asad ibn Abdul Uzza had many children. The oldest son was Muttalib. The second son was Kuwailid, Khadija's father. Sayyida Khadijatul Kubra kakanta shine Asad ibn Abdul Uzza, yana da 'ya'ya da yawa. Daga cikin 'ya'yayensa manya akwai wasu manya guda biyu, akwai Mutallib da kuma Kuwailidi. Kuwailidi shine mahaifin ita Ummul Mu'minina Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, kamar yacca ya zo kenan. Insha Allah azim, manzo Allah sallallahu alaihi wa yayi alaƙa da Sayyida Khadijatul Kubra, kuma ita ma Sayyida Khadijatul Kubra ta yi alaƙa da shi ta ɓangaren jini. Akwai Ummu Habib, akwai kuma Kuwailid ibn Asad, sun yi alaƙa ta Huzam da kuma Hakim. Insha Allah duk za a fahimci al'amura ɗin a shirinmu na gaba. Insha Allah a shirinmu na gaba za mu tashi ne a alaƙar manzon Allah da Ummul Mu'minina Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Madalla da wannan bayar Allah Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Daga ni Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Ita ba bazawara bace, tana budurwa Annabi ya aure ta. Mun gode, wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali.